A ayar da ta gabata, a ciki Allah ta'ala ya yi bayanin cewa a bayar da haƙƙi, yi umarni ga dukkanin musulmi cewa ya ɗabi'antu da wannan umarni da Allah ya bayar wajen kulawa da ‘yan uwa waɗanda dangantaka ta da ta jini, da kuma miskini da ɗan tafarki. Allah ce waɗannan suna da wasu haƙoƙi da ya kamata a duba lamarinsu a agaza musu. To da Allah kuma Allah ya kwadaita akan wannan. To aya ta gaba ɗin nan sai Allah ya ce wa ma ataitum min riba, abinda kuka bayar min riba na riba, dan abinda kuka bayar na dukiya kuka bayar da su amma ta fuskar riba, kuka ba da dukiyarku ta fuskar riba. Zan ranta maka, gashi zan ranta maka ₦100, amma za ka biya ni 120, saboda na ga kana cikin tsananin buƙata, babu yadda za ka yi. Kuma sai ce ya yarda. Kaga kenan duk zai je ya ta yin aiki, ya ta yin wani ka samu riba, amma ribar zai samu ko taka cikin kana zaune. Shi sa Allah ya hana riba. Domin ta asalin riba aka duba abin da ke nunawa, wanda yake da shi to kullum zai dinga tsotse wanda ba shi da shi. Wanda yake da shi zai dinga tsotse wanda ba shi da shi. Wannan a zamanin da duk akan haka aka shi da sa shi Allah ya hana lamarin riba saboda takurawa. To galibi kuma ciniki ne wanda yake mai riba, ita ma suka sa masa ma riba. A sama na riba shine haɓaka, dukiya za ta haɓaka. In dai kana da dukiya to shi kenan kuma, to wanda ba shi da shi kuma to ya shiga. Ko muka ce ka bani sabon kuɗi in ba ku tsohon kuɗi. Ko daga yanzu an ce tsohon ma ya dawo ko? Eh, bayan ko da an karɓe. An ce tsohon ya dawo bayan ko da an karɓe. An gane ko? To dan riba Allah shi abinda kuka bayar ta fuskar riba, liyarbuwa fi amwalin nas, domin wannan wai dukiyar ta haɓaka a cikin dukiyoyin mutane. Kun bayar ne don dukiyar ko ta haɓaka, dan haka ne ko? To Allah shi to ga jawabi, fala yarbu inda Allah, ba za ta haɓaka ba a wajen Allah, ba za ta samu ƙaruwa ba a wajen Allah. Wannan lafazin kawai an ban maka shi. Ba za ta samu haɓaka ba a lahira ko a duniya, duk ya haɗar. A lahira shine ba za ka samu komai a wajen Allah ba. A duniya kuma duk wata albarka da Allah yake sa wa kuɗi, Allah zai ɗauke wannan kuɗin da. Ita kuma ɗaukewa albarka tana iya kasancewa hissiya, tana iya cewa ma'anawiya. Ta iya cewa sai an tara kuɗin sai su lalace, wannan ka gane kenan. Ko kuma a'a, an tara kuɗin amma duk wani kwanciyar hankali da dukiya take sa mata, wannan dukiya ba za su samu ka ba. Kaga kenan fala yarbu inda Allah. Shine yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. To Allah ce fala ya Allah ce fala yarbu inda Allah. Wa ma ataitum min zakati, amma abin da kuka bayar na zakka, kuka bayar na sadaka, turiduna wajha Allah, kuke nufin neman yardar Allah da wannan, ma'ana kuke shi da ikhlasi, to fa ulaika humul mudhifun. To waɗannan su ne masu samun ruɓanyawa. Ko su ne waɗannan, su ne wanda za su samu ruɓanyawa. Allah zai ruɓanya ladansu, Allah zai ruɓanya alheransu. To wannan ayar da Allah ya faɗa, sai Allah ya ce, to shi kuma aya ta gaba tana da munasaba da wannan aya, kuma tana da bayani mai zaman kansa. Dangantaka da ayar ga ayar gaba shine da Allah ya kwaɗaitarwa, yi hani akan amfani da dukiya don azabtar da bayinsa, ya umarni a amfani da dukiya don taimakawa bayinsa. Da ya hana riba, ai da kada tsananta bayinsa. Da ya ce kuma a ba da sadaka, ba da zakka don a taimakawa bayinsa. To a wannan ayar sai ya ce Allah fa wanda ya ce ku yi haka, shi ya halicce ku kuma shi ba ku arziki. Ma'ana kamar ana so a ce da kai Allah ya isa Ma'ana Allah ya kai matsayin da zai ce kai haka ɗin ka yi ɗin, domin da kai da kuɗin din nasa ne. Shine bayan da ake so a yi maka. Kamar wani ne kana aiki a kamfaninsa, sai a ɗiba kuɗin kamfanin nan a bawa ne, za ka ce Alhaji ba za a ɗiba ba. Eh, kama ka san ku to da sarrafin Allah kuma ka zan ce a kuɗi kaza a ɗiba a yi abu kaza da shi, ai ya isa ne faɗa haka. To Allah ne ce a cikin kuɗin da yake wajen ka ɗau kaza, kada ka haɓaka su ta guri kaza, amma ka ɗauka ka ba kaza ka ba kaza. Ai Allah ya isa faɗa haka. To shine ai ya ce Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum. Sannan kuma ayar bayani kuma, sannan ayar tana da wani bayani na daban kuma bayan wancan tsokacin, shine bayanin tauhidi. Shine abin da bayan tauhidi, cewa bambancin Allah da kuma duk wani wanda aka bauta wa ba Allah ba. Me bambancin su? Yace Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan kuma ya azurta ku. Mana sai da aka halicce ku sannan aka kawo su sannan dan a nuna ma cewa arzikinka ba da arzikin aka yi aka ba da arzikin aka halicce ka ba, shi arzikin daga baya ya zo. Eh, sai bayan an yi halittar, domin sana ma aka halicci bawa mutum ma tsirara ma ya zo duniya ma, tufafin ma babu. Kaga wannan ina magana ya zo da arzikinsa, tsirara fa ya zo, tufafi ba shi da shi, kuma da ya zo kuma ba shi da ilimin komai, hatta mahaifiyarsa bai santa ba, wanda ya sani, kuma wani abu kuma baya ji ma baya gani. Daga baya ɗan ganin zai zo, daga yaro zai masa kaɗan yi haka ya ce ya fara gani, ma'ana abin ganin ya fara aiki. Za a yi magana juya sai ce ya fara ji, amma a da kuwa ba ji ba gani, babu ilimi. To ne ina shi ina cewa ya zo da arziki shi sun mara zaka. Sannan duk bayan wannan kuma, bayan wannan sun bayu bito ƙarshe kenan, duk wani hayaniyar da ake yi mutuwa za a yi. Nan da shekara ɗin nan ba ma nan, ba kowa a nan, eh, sai ni. Allah zama cika da imani. Sun mai mitukum, sannan kuma duk an halice ku din, an ba da arzikin, an ta rigima. Eh, ni ne zan yi kaza, wannan ni ne zan yi kaza, wannan ya ce kaza yake so, eh, wannan ya ce ni ji shugaban kasa ina munna, wannan ya ce kotu zai tafi, ƙarshe duk za su mutu. Sun mai yumitu sai mai kuma, sannan kuma sun mai yuhyiku, sannan kuma sai kuma ya raya ku kuma a zo a yi bayani dalla-dalla. A san da aka raya su kuma, wallahi wani wanda ya mulki sai ya ce ina ma bai mulki ba. Wallahi wani wanda ya mulki sai ya ce ina ma bai mulki ba. Haka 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 annabi ya faɗa. Summa yumitukum summa yuhyikum, sannan kuma yuhyikum, sai zai kuma raya ku. Sai Allah ya tambaya. Abubuwa nawa Allah ya faɗa? Hudu ko? Halitta, arziki, mutuwa, yara. Ce hal min shuraka'ikum, shin daga cikin waɗanda ababen tarayyar, daga cikin waɗanda kuke ba su matsayi irin na Allah, man yaf'alu min zalikum min shay, akwai wanda zai iya yin wani abu min zalikum daga wannan wanda aka ambata? Babu wanda zai iya halitta. To dan me za a ce akwai wani wanda za a ba shi haƙƙin Allah? Babu wanda zai iya kashewa, ba wanda zai iya rayawa, ba wanda zai iya azurtawa. To dan me za a ɗauki haƙƙin mai yin wannan a ce an bashi? An yi haka ne don a nuna musu munin shirka. Allah sai subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Subhanahu, Allah ya tsarkaka, wa ta'ala ya burin ƙasa, amma yushrikuna, daga abin da kuke hada, daga abin da kuke shirka da su. A nan kalmar subhanahu da kalmar wa ta'ala kowanne yana da alaƙa da amma yushrikuna. Subhanahu tana buƙatar amma yushrikuna, ta'ala tana buƙatar amma yushrikuna. Yanda bayanin yake, subhanahu, Allah ya tsarkaka, amma yushrikuna, daga abin da suke yin shirka da shi. Ma'ana Allah ya tsarkaka a ce ina da kini, ina da kishiya, ina da abokin tarayya.
Allah ya tsarkaka a ce ina da mata, Allah ya tsarkaka a ce ina da ɗa, Allah ya tsarkaka ku danganta masa tawaya kamar yadda kuke danganta wa mahaluki. To da Allah din ya tsarkaka barin wannan. Shi ne kamar subhanahu. Kalmar ta'ala kuma shi ma ta'ala amma yushrikuna, Allah ya ɗaukaka, ma'ana Allah ya fi ƙarfin amma yushrikuna. Duk wanda kuke haɗa ta shi da Allah ko, to na ba san Allah ba, Allah ya fi ƙarfin sa. Ta'ala ya ɗaukaka, sama yake da wannan. Ruwa ba san kwando ba ne ba ko? To wannan shi ya kuma ruwa ba san kwando din ba ne ba. Wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, matsayinsa ya fi ƙarfin amma yushrikuna. Shine subhanahu, tsarkaka kenan, ta'ala ɗaukaka kenan. To wa'annan sifofin guda biyu Allah duk ya haɗa, ya fi ƙarfin wa'anda ake haɗa shi da su. Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Barna, al-fasadu ma'ana rashin jin daɗi, shine ɓarnace ɓarnace, al'amura ba sa tafiya yadda ɗan adam yake so, wahala ta yi wahalhalu, duk fasadi kenan. Allah ce tun bayyana fil barri akan tudu, wal bahari da kogi. Ma'ana tudu shine sarari kenan, gunda babu, gunda kamar nan da muke ciki. To za ka samu wato barna shine bala'o'i sun bayyana. Wal baharu, wal bahr cikin kogi ma duk sun bayyana. Bala'o'i shine kamar ƙarancin abinci, ƙarancin 'ya'yan ita abin nan, ƙarancin kayan noma, yawaita gobara, yawan dilminewa, ƙarancin albarka, a ci ma da yawa ba a ƙoshi ba, da yawan cututtuka, da yawan tashe-tashen hankula, da dukkanin musibu da suke daga ɗan adam hankali. To wannan rashin lafiya iri-iri, to duk wannan ya bayyana a tudu. Haka na ma a cikin kogi. Mu yanzu da tudun muka sani, halittun da suke cikin kogi su ma sun san nasu. Shi yasa malamai suke cewa, ake fara cewa hatta halittun cikin ruwa suna ganewa sabon Allah yawa a doron ƙasa, domin su kansu rayuwa ba ta musu daɗi, ruwan baya musu daɗi inda suke so, abincin da suke samu a cikin kogi su kifaye su waye ba sa samu yadda ya kamata, yadda suke jin daɗin ba sa samu. Za su ga baki ɗaya cikin ruwan mako babu daɗi. To alama kenan tudun ma dai babu daɗi. Yadda kake ganin kamar za ka ji nan ana ta yin musibu, ana ta gobara, ana ta ƙarancin ruwan sama, ana ta ƙarancin abinci, to kogin ma haka yake a nan wajen. Su halittun cikin kogi su suke samun wannan bala'i. To Allah ce duk wannan ya bayyana bima kasabat aydin nas, saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa. Ma'ana saboda yawan sabon Allah da keta haddodin Allah da mutane suke yawan yi, shine barna take yawan yi. Shi yasa idan ka tsinci kanka a cikin irin waɗannan, ka yawaita istighfari. Kuma shi yawaita istighfari, yan uwa su gane, yawan ambatan Allah, ba wai mutum ya zauna, ba na nufin wannan ba ambatan Allah ba ne ba, amma dan mutum ya gane cewa ambatan Allah kana yin sa da yawa, ba wai kawai ka samu ka ce sai ka zauna ka yi istighfari 1000, ka yi 100, ka yi kaza. A'a, duk sanda ka samu dama har san kai ta ambatan Allah. Tafiya kake yi, kai ta ambatan Allah, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam. Kai yawan, kai dinga yawan ambatan Allah. Abdullahi Ibn Umar yake cewa ta muna zaune da manzon Allah, ina jin harshen sa ina yawan astaghfirullah wa atubu ilayh. Yace yana faɗa ina kirgawa, ina faɗa sai da na ƙirga wajen guda 100. Amma shi annabi ba kirgawa yake yi ba, amma yana yawan yi astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Wani mutum yake ba mu labari wata yake cewa wata rana ya zauna a kusa da Bin Baz da shi malaman Saudiya. Yace in ana tambayar sa fatawa, ya ce ina jin sa zaka ji la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Ana gamawa sai amsa tambaya, la hawla wala quwwata illa billah. Ina yawan ambatan Allah ko da yaushe. To shine wannan mazala ke cewa la yazalu lisanaka rataban fi dhikrillah. Sannan babban zikiri shine kai ƙoƙari ka dan kiyaye irin azkaru wanda annabi ke a kowane hali. Zai shiga masallaci, ya fito daga cikin masallaci, zai shiga gida, ya fito daga cikin gida, zai fita waje, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, ya yi alwala, ya yi kaza, zai je masallaci. To irin waɗannan azkaru Da yawa wanda suke haɗe da istighfari, to wani lokacin za su taimaka wa bawa akan tsanancin rayuwa da ake fama, domin ya samu nutsuwar zuciya. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah shi bima kasabat aydin nas. Allah shi kuma li yudhiqahum ba'd alladhi amilu. Kai Allah kenan, Allah yana son kaji shi kansa wannan din da Allah yake mana ko ba wai kawai dan mu dan da kodan mu ba, a'a, dan mu dan kodan mu, amma da manufa. Sai ce li yudhiqahum, dan ya dandana musu ba'd alladhi amilu, shashin aikin da suke, ma'ana ba duba kenan, ba'd alladhi amilu, ma'ana an yi afuwa da yawa. Ba'd alladhi, dan abin da suka danyi, sun yi laifi da yawa, sai a ce to a ɗauko ɗan kaɗan a ɗan taɓa su, amma ba wai duk sakamakon ba. Kamar mutum ne a ce alƙali ya kama shi, hukuncinsa shine za a ba shi zai yi shekara 10 a kurkuku, sai a ce ku ƙyale shi zai sati 2. Ba'd alladhi amilu. Allah ya ce kawai dan ana musu shashin abin ba duba. Domin Allah ya ce walau ya'khudhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah zai kawo mutane akan abin da suke aikatawa, ba za ka samu koda halitta a tsaron ƙasa ba, duk sun tafi. To ba'd alladhi amilu, to shi din ma dan me sai ce la'allahum yarji'una, domin wannan ya sa su gane ba fa akan daidai muke ba, sai su dawo. Wato dan jarabawa da ake yi, kamar abin da ake cewa kamar dan flashing ake mana ko ai dan flash mu fa gane ba, a dawo kan hanya. To Allah ka shirye mu, Allah gyara halayen mu, Allah gyara halayen mu, Allah gyara halayen mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Lokaci ya ja ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la